Har yanzu muna nan daram akan bakanmu. A yarjejeniyar nukiliya ta 2015 JCPOA. A cikin yarjejeniyar wannan nukiliya tsakanin Iran da manyan ƙasashen duniya wanda ake kira Joint Comprehensive Plan of Action JCPOA, an samu shawarwari na musayar uranium yayin da Iran ta miƙa wani kaso na uranium ɗin ƙasarta domin a inganta shi a Rasha domin sarrafa shi zuwa matakin amfani da shi ta ɓangaren samar da makamashi ko binciken kimiyya. Wannan al'amari ne wanda aka gudanar a tsakaninsu, amma Iran ɗin ba gaba ɗaya ta kwashe wannan uranium ɗin ta kai sa domin inganta shi ba, ta kai wani kaso ne. Me ya dawo da wannan magana kuma me ya dawo da wannan yarjejeniya? Bayan Amurka ta janye daga yarjejeniyar nukiliya ta shekara ta 2018, Iran ta fara maido da wasu daga cikin uranium ɗinta da ta tura su zuwa Rasha saboda shingen da aka sanya mata na sabon takunkumi, tana so ne ta ci gaba da amfani da shi a cikin ƙasarta sakamakon wannan takunkumi da aka sa mata. Bayan wannan takunkumi, daga bisani ƙasar Amurka ta janye daga shirin wannan nukiliya. A ɓangare na uku kuma, yaya matsayar take a yanzu? A tattaunawa ta shekara ta 2026, jaridar Jerusalem Post da Ynet News da kuma I24 News suka rawaito cewa Amurka tana shirya ko tana tunanin cewa Iran za ta bujuro da wannan yarjejeniya wanda ya zama ma Iran din mafi sauƙi ta tura uranium ɗinta zuwa ɓangaren Rashan, kamar da suke cewa Iran ɗin ta ambaci haka. Bayan jaridun sun ambaci haka, daga bisani sai Ali Shamkhani mai ba da shawara ga shugaban Iran ya bayyana cewa Iran ba za ta tura uranium ɗinta domin ingantawa zuwa wata ƙasa ba. Wannan yana nufin cewa Tehran ba za ta iya bada koda cikin cokali na uranium ɗinta ba domin a fitar da shi wata ƙasa domin ingantawa ko ajiya ba. Iran ita za ta ci gaba da taskance kayanta, ita za ta ci gaba da sarrafa kayanta. Ali Shamkhani ya ce Iran ba za ta kai uranium ɗinta domin ingantawa zuwa wata ƙasa ba, kamar yadda jaridan Anadolu Agency ta rawaito. Hakan yana nuna cewa Iran ba za ta miƙa ɓangaren uranium ɗinta ba domin haɗin gwiwa ta nukiliya ko don wasu manufofi ta ɓangaren siyasa ba. Wannan yana nuna cewa duk wani shiri da zai iya haifar da ƙarfafa iko na ƙasashen waje akan shirin nukiliyan Iran ba zai samu gurbi ba. Yayin da wannan gagarumin al'amari ne wajen tantance yarjejeniyoyi na nukiliya a cikin tattaunawar nukiliya da ake shirin yi da Amurka da ƙasar mamaya da ma ɓangaren Iran ɗin. Wasu rahotanni suna nuna cewa a tattaunawar da yiwuwar a canja wurin da uranium ɗin yake zuwa wata ƙasa, misali Rasha ko Turkiya, domin rage damuwa ga ƙasashen yamma. Wannan kuma furuci Shamkhani ya kau da shi, duk wata fassara ce wanda Iran ba za ta yarda da shi ba. Kuma wannan ɓangaren sako ne na siyasa ga duniya da Iran ta isar zuwa. Iran tana ƙoƙarin aikewa da sako mai ƙarfi ga ƙasashen duniya cewa ba za ta yarda da wannan mataki na rage ikonta ba, ba kuma za ta rage wani iko na ɓangaren shirin nukiliyan ta ba, kamar yadda jaridun ƙasar Amurka da wasu na sassan duniya suke rawaitowa akan cewa Iran ta amince da ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa, a yayin da hakan ya taɓa faruwa a tsawon shekaru tsakaninta da Rasha. Duk da cewa Iran tana nuna son zaman lafiya da kuma rage tashin hankula, furucin Shamkhani ya nuna cewa Tehran ba za ta yarda da wani mataki da zai iya sa ta rasa ikonta a ɓangaren shirin nukiliyan ta ba, kuma wannan yana daga cikin yadda take kallo da kuma ɓangaren al'amura na ƙasarta wanda take ƙoƙarin karewa ta fannin nukiliya. Sojojin Amurka sun harbo wani jirgin sama mara matuƙi mallakin Iran da ya kusanto jirgin ruwan yaƙin Amurka. Wannan gagarumin al'amari ne wanda suka ce su ba su fahimci manufan wannan jirgi ba, yasa suka barar da shi. Kamar yadda ƙarar rahotanni ke fitowa ta ɓangaren Amurka, CNETCOM ya shaida Fox News cewa kakakin ya ƙara da cewa jirgin ruwan yaƙin Amurka USS Abraham Lincoln CVN 72 yana tafiya ne a tekun Arabian, wato kimanin mil 500 daga gabar kudancin Iran, lokacin da wani jirgin sama mara matuƙi na Iran da suna Shahid 139 ya yi motsi ba tare da wata hujja ba zuwa kusa da jirgin su, yayin da sojojin Amurkan ba su yi wata wata ba wajen barar da wannan jirgi. Ko da yake ba a samu asarar rai ba, amma irin waɗannan abubuwa kan zama wani tushe na takaddama. Karamin kuskure zai iya jefa ɓangaren cikin rikici ƙwarai da gaske, musamman idan aka yi la'akari da cewa yankin tekun Arabia ta Gabas ta Tsakiya yana cike da sojoji. Wannan gagarumin al'amari ne ga saƙon duniya, yayin da Amurka take aikewa da sako cewa hakan yana iya nufin cewa Amurka tana son jama'a su fahimce ta cewa tana cikin shirinta ne na kare kanta tare da ƙarfafa matsayinta da ikonta ta ɓangaren siyasa da ɓangaren diflomasiyya. Daga ƙarshe dai, wannan lamari ba yana nufin cewa farmaki ya fara kai tsaye ba, amma yana nuna cewa yanayin tsaro tsakanin Amurka da Iran yana da matuƙar sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, yayin da motsi kaɗan zai iya jefa yanayin a cikin damuwa sosai. Idan har aka ci gaba da irin waɗannan abubuwa, duniya za ta iya sa ido sosai saboda yankin yana da muhimmanci ga tattalin arziki da kuma ɓangaren tasiri ta ɓangaren tsaro na duniya baki ɗaya.
Karo na biyu Iran ta sake tura wani jirgi bayan an harbe na farko, to shin idan an harbe na biyun za ta ƙara tura na uku?
A karo na biyu, ƙasar Iran ta ƙara tura jirgi mara matuƙi zuwa sararin samaniyar USS Abraham Lincoln a tekun Arabian Sea. Na farkon da ya riga da an harbe shi, yayin da ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ya riga da ya aike mata gaba ɗaya da bayanan sirrin da ya ɗauka kafin su kai ga harbe shi, yayin da ita kanta ƙasar Iran ɗin ta ƙara aika wani ɓangare na jirgi na biyu, wanda shi ma wannan jirgi mara matuƙi ne makwatankwacin wannan Shahed 139, yayin da yake yawo a kusa da sararin samaniyan wannan Abraham Lincoln ɗin da ke a cikin wannan teku na Arabian Sea a karo na biyu bayan an farmaki wancan. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske, wanda kuma hakan yana nuni da cewa ita kanta ƙasar Iran ɗin tana zargin akwai wani gagarumin al'amura da ake shirya mata, yayin da bayan an farmaki na farko an lalata shi, amma ya riga da aika bayanan sirri, ta ƙara tashin na biyu zuwa wannan yanki. Hakan me ke shirin faruwa ne? Shin Amurkan za ta ƙara farmakan na biyun ko yaya? Shin in ta farmake shi, me zai iya faruwa? Hakan za a kira shi da neman tsokana ne, ko kuma Iran tana ƙoƙarin kwaso wani bayanan sirri da wani al'amura da take tunanin yake shirin faruwa, ko ana shirin kai mata farmaki, yayin da ita ma a ɓangaren China take sanar da ita wasu bayanai, yayin da Iran ɗin ta tura wannan da kanta a karo na biyu duka a yau? Hakan me ke shirin faruwa ne a yayin da ake shirin tattaunawa ta ɓangaren sulhu, kuma ga wannan takaddama tana nema ta fara tashi a ɓangaren ruwa? Me Amurka take tunani da take harbe waɗannan jirage? Me yasa kuma Iran take turo waɗannan jirage?